Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Sannun mu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon makon tare da ni Fatima Hassan, inda za ku saurari labaran duniya daga nan sauran watsa labarai na Bakandamiya TV. Za ku ji cewa daga ƙasar tarayyar Najeriya, rahotanni daga jihar Kaduna sun bayyana cewa cikin mutane 80 da aka mutanen da aka bayyana cewar an sace su a wata coci da ke Kurmin Wali sun kuɓuta daga masu garkuwa da su, sun dawo gida bayan sun share tsawon lokaci suna tafiya a cikin dokar daji. To sai dai abin da ke ɗiga ayar tambaya shine yawan su 80 da suka kuɓuta a hannun 'yan ta'addan abu ne da ke buƙatar ƙarin bayani. Kamar yadda kuka sani da hare-haren sun ƙara matsin lamba na ƙasashen duniya kan gwamnatin Najeriya. Isa Kuɗin Azumi, wani shugaban ƙauyen Kurmin Wali kuma babban limamin addini, ya ce an yi garkuwa da mutane 177 a harin da 'yan bindigan suka kai, inda mutum 11 kawai suka tsere. Ranar Lahadi ya bayyana wa AFP cewa daga cikin mutane 160 ba a san inda suke ba, sai dai kuma 80 yanzu sun riga sun koma gida bayan sun kuɓuta daga hannun 'yan ta'addan ɗin. Har ila yau muna ƙasar ta tarayyar Najeriya, inda za ku ji cewa a Najeriya dakarun sojojin Operation Haɗin Kai masu yaƙar 'yan ta'addan Boko Haram a Maiduguri sun yi nasarar kashe wani babban mataimakin kwamandan Boko Haram mai suna Abu Khalid tare da wasu 'yan ta'adda 10. An dai kashe su ne a wani ba ta kashin da sojoji suka yi a yankin Komala na ƙaramar hukumar Konduga da ke jihar ta Maiduguri. Sai kuma yanzu haka ana ci gaba da muhawara dangane da yadda lamuran tsaro ke taɓarɓarewa a jamhuriyar Nijar, inda ko baya-bayan nan hare-haren da ake kaiwa kan fararen hula, musamman a yankunan da ke da iyakan ƙasar da Burkina Faso da Mali. Yanzu haka dai lamarin ya isa hatta birnin Yamai, inda 'yan bindiga suka yi nasarar kai hari a filin sauka da kuma tashin jiragen saman na birnin Yamai. Sai kuma har ila yau muna ƙasar ta Nijar, inda za ku ji cewa reshen ƙungiyar Daesh a yankin Sahel ya bayyana cewa shine ya kai harin da aka kai a sansanin sojojin sama na Nijar wanda ke kusa da filin jirgin saman na ƙasa da ƙasa na Diori Hamani a Yamai. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne ta shafinta da ke take yada farfaganda a Amaq. A cikin sanarwar, Daesh ta bayyana harin a matsayin hari na basata kuma wanda aka shirya, wanda ya janyo barna mai yawa ga sansanin kamfanin na SITE Intelligence Group, wanda ke sa ido kan ayyukan ƙungiyoyin ta'addanci, wanda kuma ya tabbatar da wannan ikirarin. Sai dai saɓanin yadda ƙungiyar ta saba, Daesh bata bayar da cikakken bayani kan yadda ta kai harin ba, kuma bata faɗi adadin waɗanda suka mutu ko kuma suka jikkata a cikin harin da ta kai ba. Tun kafin ikirarin na Daesh dai, hukumomin Nijar sun riga sun tabbatar da cewa an kai harin a daren ranar Laraba 28 ga watan Janairu zuwa safiyar Alhamis 29 ga watan Janairu na wannan shekarar, kamar yadda ministan tsaron ƙasar su ya bayyana. Daga ƙasar Kamaru kuwa za ku ji cewa a shekarar nan da ta gabata ta 2025, ƙasar Kamaru ta samu ƙaruwar yawan matafiya ta jirgin sama, inda aka rajistar matafiya miliyan 1.8. Wannan adadin ya nuna ƙaruwar kashi 5% idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata, kamar yadda hukumomin kula da harkokin sufurin jiragen sama suka bayyana. Masana sun danganta wannan ci gaba da aka samu da kuma shaidar inganci ga filayen jiragen saman ƙasar, lamarin da ya ƙaro tsaro da kuma amincewa tare da inganci ayyukan a fannin jiragen sama. Hakan ya sa harkar sufurin jiragen saman ta Kamaru ta ƙara jan hankalin matafiya da kuma masu zuba jari a duniya. Haka kuma masu ruwa da tsaki a ɓangaren sun jaddada cewa wannan ci gaba da na nuna rawar da Kamaru ke ƙara takawa a matsayin cibiyar sufurin jiragen sama a yankin Afirka ta Tsakiya, tare da kuma buɗe ƙofar zuba jari a kayayyakin more rayuwa da kuma ayyukan filayen jiragen sama. Shugaban ƙasar Congo Dr. Felix Tshisekedi ya 'yan lokutan bayan nan ya gana da takwararsa domin sasanta rikicin da ƙasar ke fama da shi a Rwanda tare da Rwanda. Yana mai jaddada farin cikinsa da kuma fatan ganin an cimma zaman lafiya mai ɗorewa, duk kuwa da cewa ya gindaya wasu sharuɗa a gaban tawagar ta ƙungiyar Afirka da aka aike zuwa ƙasar. Felix Tshisekedi ya bayyana fatan ganin ɓangarorin biyun sun amince da wannan sakamakon zaɓe ba tare da ƙalubalantar hukumar ba. Bugu da ƙari, shugaban ya ƙi amincewa da tsarin zuwa wata ƙasa domin warware wasu daga cikin matsalolin da ya dace a yi ta a gida domin tattaunawa a kai. Felix Tshisekedi na cewa idan za a gudanar da wannan tattaunawa, za a gudanar da ita ne a ƙasar, kuma hukumomin tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyi da kuma shugabannin addinai da za su zauna a tattauna domin shirya matsalolin da ake fuskanta a tsakanin ƙasashen guda biyu. Hukumar tsaron farar hula a yankin Gaza a wata sanarwa da ta fitar tana mai bayyana mutuwar mutane, galibinsu mata da yara 32, bayan wani hari da Isra'ila ta kai a yankin Gaza, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta mai rauni da aka cimma a ɓangarorin tsakanin ɓangarorin guda biyu.
Isra'ila nata ɓangaren ta ce ta kai hare-hare ne domin mayar da martani da kuma keta yarjejeniyar tsagaita wuta, duk da cewa ana kashe mutane kusan kowace rana a hare-haren bama-bamai a Gaza. Tun lokacin da yarjejeniyar tsagaita wuta aka cimma ta tsakanin ɓangarorin masu faɗa aji da juna, wato Hamas da Isra'ila, na yau Asabar ya fi muni a cewar ƙungiyoyin da suke sa ido. Hukumar tsaron farar hula ta Gaza ta tabbatar da mutuwar mutane 32 a harin na ranar Asabar da ta gabata. Haka zalika, ɗaya daga cikin ƙungiyar agajin gaggawa da ke aiki a ƙarƙashin ikon Hamas a cikin wata sanarwa ta ba da rahoton mutuwar mutane 28. A wani yunkuri na mayar da martani ga ƙungiyar Tarayyar Turai, Tehran ta ayyana sojojin ƙasashen Turai a matsayin 'yan ta'adda, bayan ƙungiyar Turan ta bayyana rundunar juyin juya hali ta Iran a matsayin ta'addanci. Iran ta ayyana rundunonin na soja na ƙasashen Turai a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci ne, in ji kakakin majalisar, bayan hukumar Tarayyar Turai ta yanke shawarar sanya wannan irin lakabi ga rundunar juyin juya halin Iran. Sanye da kayan soji a wata alama ta goyon baya, kakakin majalisar Mohammed Bagher Ghalibaf ya ce a ƙarƙashin sashi na 7 na dokar matakan mai da martani kan bayanan na IRGC a matsayin ƙungiyar ta'addanci, rundunonin sojan na ƙasashen Turai ana ɗaukar su a matsayin ƙungiyoyi ne na ta'addanci. Hukumar Tarayyar Turai ta yi wani game da matsayarta kan shugabancin Iran a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Sai kuma shugaban Amurka Donald Trump, inda yanzu haka dai ya ce za a yi maraba da saka hannun jarin China a masana'antun man fetur na Venezuela, a daidai lokacin da aka sanar da ƙoƙarin sake farfado da tattalin arzikin bayan kama shugaba Nicolas Maduro tare da garkame shi a kurkuku. Trump dai ya ce kuma ya bayyana cewa shugaban riƙon ƙwaryar Venezuela Delcy Rodriguez ta kammala wata yarjejeniyar makamashi da ƙasar India a ranar Juma'ar da ta gabata a New Delhi, inda za ta riƙa sanya hannu da kan yarjejeniyoyi na ɗanyen mai daga Venezuela a maimakon Iran. Venezuela dai da ta mallaki ɗumbin arziki mai ƙarƙashin ƙasarta da ta kwaskware dokar samar da man fetur a ranar Alhamis da ta gabata bisa matsin lambar Amurka, inda ta buɗe ƙofa ga kamfanonin masu kansu daga ƙasashen ƙetare. Masu kallon mu, a daidai wannan lokacin muka kawo ƙarshen labarun namu wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan, sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara ta ɗauke da labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.